Wastikhraj kunuzihi, kaga sai da kayan aiki. Wa itharati dafa'inihi wa Sarfilu inayati ilaihi gaba ɗaya, wal uqufu bil himmati alaihi, fa innahu al kafil. Wannan ne kadai zai iya tsayawa mutum bi masalihil ibadi fil ma'ashi wal ma'adi. Nan ne kaɗai za a samu gyaruwan bayi a rayuwan duniya, gyaruwan bayi a rayuwar lahira. Almuwassilu lahu ila sabilir rashadi. Sai a ce to kaga dai wannan karatun mu yanzu har yanzu, to yanzu za mu je mu ɗauki Qur'ani mu durfafe shi da kanmu. Zai wahala. Wanne littafi zai mayar da mu? Wanne malami ne ya haƙo wayannan abubuwa? A ina aka tara su? Yaya aka yi? Sai ce ku biyo ni. Ko? Da ya ce ku biyo ni shine ya ce me? Wa nahnu bi aunillahi nunabbihu ala hadha bil kalami ala al-fatihatil kitab. Ai duka wannan ma za mu samar da shi a cikin Fatiha kadai. Wannan abun da ake nema duniyar da lahirar, komai bukatan duniya da lahira yana cikin Fatiha. Wa ala ba'di ma tadammanathu hadhihi sura, ita Fatiha. Daga nan har zuwa ƙarshe wannan ka ƙarasa da kanka. Yanzu sai ce bayanu ihtimalil fatihati. Yaya babin ya fito? Eh? Ya fito. Yawwa, tunda kullum kana tafiya ba karatu ne muna son za mu kai shafi kaza ba. Mu muna so ne mu ɗan gane ko ƙaƙa abun da malamin yake so ya ɗora mu a kai. Ko ƙaƙa muna son mu gane shi. Yace to don haka ka ga ne koma baya ɗin nan mu gane yadda aka cire babi. Bayanu ihtimalil fatihati ala ummahatil matalibi. Akan ai kaga umma su ne aliyatul matalibi. Can inda ce kusa masa alama. Fatiha ta tatta bayanin yadda Fatiha ta tattaro mana bisa manya-manyan abubuwan da ake nema. Abubuwan nan da muke nema a wannan rayuwa da abubuwan da muke nema ta yi kyau, rayuwar gobe ma ta yi kyau, to suna nan a cikin Fatiha. Zai haƙo su a ciki. Yana da katafilan, to mu ido ne namu da kunne, amma muna da bakin ci haƙo ɗin. Allah ba mu ikon shan abu. Wato sai in an koma suna littafin al-iksir ɗin ya yi jikon kenan. Ya riga ya haɗa al-iksirul kimawi. To ya riga ya haɗu, yanzu ya rage in an barbaɗa wa zuciya Fatiha. Ko an kwarara wa zuciya asiran da ke cikin Fatiha, zuciya na za ta juya ta miƙe ta warware ta zama zinariya. Hai, haka ce, ni ko tawa za ta zamo? Ni fa na son tawa. Dagwalo ya riga ya shiga ciki. Mashakil za ta yi. Ƙur'ani ba wanda bai iya gyarawa. Sai dai wanda ya ƙi bin abin da aka ce, amma tun farko dole ka bincike hawa a ciki. Kai maganin rai al'amaratu bisu. Ka tukwikwiye duniya, kakka ninke ta, kayar a gefe. Daga nan ku yi aron gama da shaiɗan. Tun ka ba da wannan gadin, asirin nan in ya shiga ciki zai mayar maka da zuciyarka zinariya. Daidai yadda ka rabu da su, daidai tashin zuciyarka. Ba za ku zama ɗaya ba. Wani zai fi ka riƙewa, wani zai fi ka aiki da shi, zai fi ka taɗabiƙi. Wanda ifi taɗabiƙin abin da ke ciki shine wanda zuciyarsa za ta fi kyau. A kullum bayin Allah musamman na matasa in sun ji ba saka ce ya za mu yi, ya za mu yi. Zo ga malam zai ɗora mu a hanya yadda za a yi.
Kadan cika ku da magana. Ilam anna hadhihi sura ishtamalat ala ummahatil matalib aliyati atamma ihtimali. Mai sauraro, ka sani lalle wannan suran wacce Fatiha ta tattaro ala ummahatil matalibi, bisa manya manyan abubuwan duk da ake nema na duniya da lahira. Alaliya atamma ihtimali, mafi cikan ainihin haɗuwa. Wa tadammanatha akmala tadammuni, ta tattaro su suwa ummahatil matalib aliya, ta tattaro su akmala tadammunin, mafi kammalan tattarowa. Fatiha fashtamalat ala ta'rif bil ma'budi tabaraka wa ta'ala, ta tattaro mana fassaran sanar da abun bautatawa mai girma da ɗaukaka. Fatiha ta fassara Allah, Allah shine kaza, shine kaza, shine abin bautatawa. Kuma duka duka bi thalathati asma'in, da sunaye uku. Duka siffofin Allah sun tattara wa ina sunayen guda uku da sunayen Allah. Marji'ul asma'il husna was sifatil ula ilaiha. Marji'ul asma'il husna ilaiha. Makoman sunaye mafi kyau zuwa gare su ne. Sunayen Allah mafi kyau ɗin nan makomansu gaba ɗaya zuwa gare ne. Wasifatul ula, siffofi mafi ɗaukakan nan gaba ɗaya makomansu ilaiha, zuwa ga wayannan sunaye ne guda uku. Sunayen nan guda uku sun tattaro duka wani suna na Allah, sun tattaro duka wata siffa ta Allah. Da haka nan kana son ka san Allah sai ka karanta Fatiha, sai dai amma daga bakin malamai masana asirin Fatiha, masana sirrin Fatiha. Kana iya karanta ta sau miliyan baka gane komai a ciki ba. Miliyan, kila ma ka ƙara s millions, ba gane menene ake ciki ba. Ko da sautin zai burge ka, yadda aka shirya larabcin zai burge ka, menene da aka shirya zai burge ka, amma sirrin da ke ciki na ma'anonin, to da Allah ya sa ka san irin wani ne, idan ka yanki jiki ka faɗi ka mutu baka yi abin mamaki ba. Akwai sirri a Fatiha. Wa madaruha alaiha, matafiyan turkenta, turken sunayen Allah gaba ɗaya akan wa'innan sunaye ne guda uku. Wahiya Allah, war Rabbu, war Rahman. Sune asalin sunayen Allah, su ne asalin siffofin Allah gaba ɗaya. Wa buniyati sura alal ilahiyya. Kenan an gina wannan sura ta Fatiha akan bauta, shine ilahiyya. Kila ce ma bauta akan da'a ga Allah. War rububiyya, an gina suran nan akan aikace-aikacen Allah. Duk abun da kasan Allah ya yi ainihin yana nan cikin Fatiha, ta an ɗora ta ne akan komai da ka sani na duniya da lahira halittar Allah ne. War rahama, haka nan an gina ta akan tausayin Allah. In ana maganar tausayi ana iya faɗin ƙarshe sai ka ga ka gane cewar Allah ya fi tausayin mutum sama da yadda uwarsa take tausayinsa. Arhamu bi ibadihi, ya fi tausayi da jinƙayi wa bayin Allah sama da yadda uwayensa suke tausayinsa. Yau ka dubi uwa da ɗanta.
Tausayi kan sa uwa ta halaka ɗanta. Sau da za a biyo ɗaya ya sata, ta ce masa shiga ƙarƙashin gado. Ban gan shi ba, ba nan gidan ya shigo ba, ba ma na nan gidan ba dai ba. Tausayi ne, amma kin kashe ɗanki. So ne ya janyo. In ka daka ta so, ai sa ka ga da aka tashi Annabi Ibrahimu ya tsallako duniya, an gama ba shi tire da sai ga akwai sauran tire ne ɗin da shekara wajen 100 da wani abu aka ba shi da namiji. Zuciyarsa da tunaninsa na kan ɗan nan. Allah ce to bari kwa cire ɗan da zuciyarsa, tafi ka yanka shi da hannunka. In yanka shi kuma ce ya samu ɗan, to kai na yi mafarki an ce in yanka ka. Ya ce if'al ma tumar. Allah ne ya saka aikata. Satajiduni insha Allah min as-sabirin. Ni ba zan baka wahala ba. Ne ko ɗauko wuƙa. Ya tafi da ɗaya, kama hannun ɗa, ya je zai kwantar ya yanka, aka ce tsaya dan saddaktar ru'ya. Ka ci jarabawa. Yanzu ɗanka ba komai ne ba a gaban Allah. Ba yadda za a yi ka saɓa wa Allah ta dalilin ɗanka, ɗanka na saɓa ma yau za ka saɓa masa, ba ka fifita ɗanka kan Allah. Ka ga an riga an wanke komai. To Allah ya fi uwa balle uba wajen tausayin ɗa, yana tausayin bayansa sama da yadda uwa ke tausayin ‘ya'yanta. Ka cire ma misalin kila kakka yi amfani da ɗan adam, ka yi amfani da dabba. Ya ka dubi kaza in tana tafiya, me ya kaza? Amma ka kuskura ka ɗaukan mata ɗa, ko ta juya ta tafi ta ji ɗanta ya yi tsiyau tsiyau a hannunka, sai dai ka ji ta fiska. Za ka yi mutsutsuke ta amma ba ta damu ba, ta kwammace ka mutsutsuke ta akan ɗan. To saboda haka nan Allah shi ne Ar-Rahim ko Ar-Rahman. Yanzu dai Allah an yi ta'arifin Allah a Fatiha da sunaye guda uku. Na ɗaya, na biyu, na uku, Ar-Rahman. War-Rahman. Iyyaka na'budu mabaniyun alal ilahiyyati. Ba tun farko ce buniyat sura alal ilahiyya ba. To iyyaka na'budu an ɗora shi ne akan bauta. Baina huwa baina abdihi. Wa iyyaka nasta'in ala rububiyyati. Kaga iyyaka na'budu bauta mutum yake, amma yake iyyaka nasta'in, kana nema ne ya halitta maka wannan abu. In ka tashi zaka yi sallah, kana iyyaka nasta'in. Ka tashi zaka yi tafiya, kana iyyaka nasta'in. Duk inda ka durfafa kana sare bishiya, kana iyyaka nasta'in, in baka ya da ita. Kaga rububiyya, kana neman Allah ne ya halitta maka wannan abun, ba kai za ka yi ba, ba zai iya yiwa ba daga gare ka sai in Allah ya yi. Wa ma tasha'u illa an yasha Allah. Wa talabul hidayati ila siratihi almustaqim bi sifatir rahma. Neman shiriya kuwa zuwa ga tafarkinsa miƙaƙƙe siffa ce ta rahamar Allah. Ai kyauta ne. Wannan karatun da ka zo ka zauna yanzu a cikin ɗakin Allah, kana sare mala'iku sun kewaye, an ɗauki sunaye, Allah ma can na kallon mu yanzu kaza kaza, kyauta ce ta Allah. Akwai ɗan masallacin yanzu ya fita ya tafi nasa garari. Akwai ƴaƴan wasu a nan sun tafi nasu garari. Akwai matan wasu a cikin nan suna gida a wansu. Ba zan ce matanmu ba. Ko da yake na samun jaye da ɗan sauƙi sauƙi duka. In ka je yanzu gida baka mai da hankali ba, in ka daka ta bakin wani dattijo a kwanan can ce malam in da daka ta ƴaƴan nan sai da zo da su masallaci, wallahi sallama ba zan zo ba. Gaskiya ne.
Wallahi mallan, kada ka taso wani lokaci sai ga ibada ma ba za ta yi ba. To tunda kana fama, kila su Allah bai yarda da su ba. Allah ya halicci yan wuta daga jininka. Ba su da rabo a lahira, kuma Allah halitta su daga jininka. To sai dai kai ta tai ma'aziratan inda rabbina, tunda baka san gaibi ba. Kila ko za su shirya, sai ka ci gaba dai. Don haka nan kana Allah ihdina siratal mustaqim. Kaga hidaya ta nifa, hidayatu bayan wa hidayatu tawfiq. Shine du'a mu kullum, Allah ka nuna mana gaskiya. Sannan Allah ka ba mu ikon binta, kaga tawfiki. Ita gaskiyar ka shiryatar da mu kanta. Tawfiki ka halitta mana yin aiki da gaskiyar. Don in ba kai kai mana ba, ba zai yiwu ba. Kana iya gane gaskiyar kuma ba za ta biyu ba. Ba ka shakkarta, gaskiyar ta bayyana maka gaskiya ne, amma ba za ka iya binta ba. Haka ne, ba ka iya binta ba, sai Allah ta taimake ka. To don haka yasa in ka ce ihdina siratal mustaqim, shine ka shiryar da mu hanya madaidaiciya, ka datar da mu mu iya bin wannan hanya madaidaiciya. Daidai yake ka nuna mana gaskiya, ka ba mu ikon yinta. Illa na ihdina siratal mustaqim ya fi aminci, ya fi tarowa da yawa. Tunda ai da kai gaba ma ba sai da kai bayani ba, kace siratal ladina an'amta alaihim. Duniya ga ta nan a cike da ɗan adam, amma ba ruwana da su. Ka sa ni cikin rinkin annabawa, rinkin siddiƙai, rinkin shuhada'u, sauran tarkace ka raba ni da su. Ko ka halicce ni a cikin su, ka raba ni da su. Mai bi na zo mu tafi, wanda ba zai bi na ba cika abunka. Amma akwai haƙƙi akan ka, zan nuna ma. Zan nuna maka ɓacin raina sai ka bi. In ka faskara daga nan ce Allah ya fi ƙarfi na. Talabul hidayati ila siratil mustaqim, kaga wannan bi sifatar rahama. Wacce rahama ce tafi musulunci? Ku ce komai ba. Akwai? Eh? Babu rahamar da tafi musulunci. Babu rahamar ka iya aiki aikin Allah. Kana iya ka tashi za ka yi aikin Allah, wala cikin gidan ku sana ka. Da wannan barna za ka yi. Haka ake aikin Allah. In iyaye ne ma ko wasu na sama da ka suna ce maka wannan ai hauka ne. Sai bin Allah ne hauka. Nan ma baka je da nisa ba, da ka tafi Qur'ani ba za ka yi mamaki ba. Idan an ce aminu kama amanan nasu, an tu'minu kama amana sufaha'u, mun yi imanin irin na mahaukata.
Aka ce a nau'in kama amana sun faha. Mun yi imani irin imanin wawaye, kullum mu zo mu tare a gindinka. An ce amin kama amana. Mu zo mu tare a gindinka, mu daina yin komai sai mu zauna wurin ka. Mu wawaye ne. Mahaukatan cikin mu ne sun zo su zauna wurin ka. Su kashe mu. Walhamdu, a cikin Fatiha akwai kalmar alhamdu. Ya takammala al'umur salat. Ciwon yana kunshe da abu. Fa huwa al-mahmud, shi Allah kenan fi ilahiyyati. Allah shine wanda ake godewa a wurin bautatarwansa, bayar da aiki da yi saka aiki, wannan aiki da ya samu abun da ya ba masa. Wa rububiyyatihi, shine abun yabo wajen aikace aikacensa. Wa rahmatihi, abun yabo wurin rahamarsa. Haka alhamdu ya ƙunshi abu uku kamar da ya kawo shi. Al-mahmudu fi ilahiyyatihi wa rububiyyatihi wa rahmatihi. Wa sana'u wal majd, in an ce as-sana'u kalma ce ta yabo, wal majd kamala ne alhamdu. Suna cika ta alhamdulillah. Alhamdu shine asali. Ko da a wajen zaɓen kalmomi a rubutu ba ana zaɓen kalmar da za a sa ba, to kalmar hamdu ta fi so, duk da ana fassara alhamdu bi ma'ana al-sana, alhamdu bi ma'ana al-majd, wannan kamala ne lil hamdu. To wannan kenan kusan a dunkulen abin da ke ciki. Wa tadammanat ithbat al-ma'ani, wacce Fatihan nan ta tattaro tabbatar da dawowa. Ai, kwanan nan ba wanda ya cikin ya tafiya ba. Wai, Malam Muhammad sunan shi. Malam Muhammad Kado ake ce masa ko? Malam Abuja nan. Baban sa tafi. Kaga kwanan nan ya tafi. Mu ma za mu bi shi. To za a dawo. Za a dawo a bibiyi duk zirga-zirgar da muka yi. To surar nan ta Fatiha ta tattaro dawowa tashin kiyama kenan. Tunda ake dukkan manya-manyan abubuwan da ake nema na cikin Fatiha. To ka san ko maganar dawowa nan ta fi komai girma. Don duk mutumin da ya imani zai dawo, to rayuwarsa za ta bambanta da rayuwar da wanda bai da dalili. Wa jaza'al ibadi bi a'malihim, da sa kankawa bayi ayyukansu. Zaman nan da muke yi za a biya. Ba sai dai ba masallaci da biya. Masallaci kasancewa an tattara yadda za a zauna shi, amma zaman nan da muke za a biya mu. Sannan yadda muke fahimtar nan da muka ba da ƙwaƙwalwarmu da Allah ya halitta mana ita don mu fahimci waye Allah za a biya. Gashi mu yi karatun, mu ji daɗin karatun, kuma a biya mu akan karatu. Sai Allah. Ka ci abinci, ka ji daɗin cin abinci, ya gyara maka rayuwa, kuma a biya ka. In ka bi ka'idar cin abinci, ka yi bismillah, ka ci tsaka, ka gama, ka gode wa Allah da sauran adabu abincin da ƙarshe cin abincin nan ke yi dalilin Allah ya kai ka aljanna ya karɓi aiki. Shi kuwa aiki da zara Allah ya karɓar maka guda ɗaya, to dukkan ayyukan gaba ɗaya sun narke sun biyo shi. A lokacin sai ga rayuwar ka ya iya yi wa kai sauka baka samu haka kan kai wane ne ta dalilin cin abinci sai a yi maka gafara. Daga nan sallolin kan ma sai su karɓu, azuzuman naka ma sai su karɓu, harkokin babu ƙarami a ibada. Hasaniha wa sayyi'iha jaza'u ne kyawawan ayyuka da munana su. Wa tafarrudar rabbi ta'ala bil hukmi, da kaɗaituwar Ubangiji tabaraka wa ta'ala da yin hukunci. Sura ta nuna haka. Maliki yawmiddin.
In zaka bainal khalaiq don nan a tsakanin bil hukum da yin hukunci a nan tsakanin halittu. Wa ƙauna hukumihi bil adali, kuma Fatiha ta tabbatar mana hukuncin Allah adalci ne. Wanda ya cancanta shi ake ba shi abin da ya cancance shi. Ba dama ka yi cancanci abu a rage ba. Allah baya zalunci. Wa kullu hadha, duka wannan ta kaule maliki yawmiddin. Kai, kun ga wannan haƙo wannan ai sai su. Yanzu ba ku ga sirrori a Fatiha ba? Eh? Don ga asararu ka taɓa zama kai wannan tunanin. Ba wai karatun da zaka je ka karanta ka fasara, ka karanta ka fasara ba tare da kana lagwaiwaita karatun ba, kana kallon asararun da ke ciki. Don yanzu da za ka koma wannan sakin layin guda biyu yanzu, karatun da za ka yi masa ba kamar yadda ka biyo ba. Za ka akwai kare. In ka tsaya ta dabbure, ai ko kaza ma zai auku, ai ko kaza ma, ai wannan tafsirin za mu yi shi na shekara guda. Ba fa a nan ba, a'a, za ka ci gaba da mai dole ne ka samu ƴan uwan da za ku dinga yawan maimaitawa, ɗaliban da za ku yawaita maimaitawa, ta inda za a iya yin muhawara. A yanzu in muka ce za mu muhawara ba inda za karatun yana da yawa. Abubuwan faɗi na da yawa. Buga misalai na da yawa. To amma lallai ne ɗalibai, na san idan kuka kinta kuka gyara za mu kintu. Tun da duk inda ka biya ba wa Allah za ka, duk inda ka biya ba wa Allah za ka. Me ke babu wahala? Muhammad Sani ya faɗi duk biyu da ke ba. Kana fita daga cikin masallaci wanda za ka tarar ba irin cikin masallaci ba. Daga nan za ka ji kamar duka komai. Nan yanzu ana magana za ka ga tsakaninka da mala'ika kaɗan ne. Zuciyarka wanke take, ba ka da niyyar komai, haushin ɓannan da kai kake tunani, tsoron za ka je ka sake shiga wata ɓanna shi ne ke gaban ka. To amma idan aka ce na kun yawa, mun yawa ko ina, kana kuskure dan wanka zai tada kai. Da lumana ba da wulaƙanci ba. Wani ma aikatawa kawai zai yana aikata shi ka haɓa tunani. Allah da muka yi wannan karatu. Wa qawluhu, batun Allah da yake ihdina siratal mustaqim. Kaga wanne ne kalmar ihdina? Na sani al-hidayatu hiya al-bayan wa dalala. Shine bayani da nuna ma'ana Allah ka nuna mana, ka shiryatar da mu wannan hanyar mafificiyar. Thumma tawfiq, sannan dacewa, wal ilham, kai mana ilhaman gaskiya. Kun ga ya haɗa abu guda biyu. Hidayatu bayan wad dalala da hidayatu at-tawfiq wal ilham. Sai kaga kayi abu shekara da shekaru kana, amma Allah bai ma ilhaman abun ba. Wata ran ka zo kwana sai ka ce, ah, za ku kullun na asaran wannan abu, ashe haka yake. To sannan kuma ka gane, ka iya dacewa, ka aikata, nan kuma wani abu daban. A yi karatu a gaba an fahimci karatun, amma a samu ikon yin aiki da shi sai faskara. To hisa kullum kana ihdina siratal mustaqim. Daidai yake da wancan larabcin mai sauƙi, ka nuna mana gaskiya, ka ba mu ikon binta, ka halitta mana aiki da gaskiyar ɗin. Wa min huna yu'lamu ittirarul abdi, a nan ake fahimtan bukatuwan bawa. Bukatuwan bawa dole ila hidayati da'wa, ila hadhihi da'wa, zuwa ga wannan du'a'i, zuwa ga wannan kira, fawqa kulli darura. Mutum na da bukatan wannan du'a'i sama da dukkan buƙata. A yanzu mutum yana da buƙatar ruwan da zai sha, yana da buƙatar abincin da zai ci. To kana da buƙatar wannan du'a'i sama da yadda kake buƙatar ruwa, sama da yadda kake buƙatar abinci, sama da yadda kake buƙatar riga.
Kuma wannan ya nuna mana za a san butulanu wa butulanu su'ali man yaqulu. Akwai wani tambayan mai cewa idza kana muhtadina, in shiryayyo ne su, fa kaifa nas'alul hidayah? Idan mutane sun riga sun shirya, ya za su roƙi Allah? Yaushe shirye to ta samu? Fa innal majhula lana. Ai abunda muka jahilta, raddi akan maganar shi ne. Abinda muka jahilta min alhaqqi adhaful ma'lumi. Ba haka ba? Nunkin abun da aka sani ne. Ashe kenan muna roƙo Allah shiriya. Abinda muka jahilta nunkin abinda muka sani ne. Wa ma la nuridu fi'lahu tahawunan, abubuwan da muka ba mu da niyyar aikata shi saboda raina abu, wa kasalan saboda lalace, mithla ma nuridu, kamar wanda muke son aikatawa ne. Ma'ana yanzu ga ayyukan musulunci, ka san kaza, ka san kaza, ka san nafila kaza, ka san du'a'i kaza, ka san qiyamul layli kaza, ka san menene kaza, akwai wani baka ma sa kanka aikatawa. To abinda ainihin ba mu sa ba mu da niyyar mu aikata ba dan komai ba dan lalace. Ainihin na nan sama da daidai yake da wanda muke son aikatawa, wanda mun sani muna so za mu aikata shi. To ai kaga dole ne mu roƙi Allah. Muna da bukatan hidaya. Wannan ɗin nan ma da lalaci ya hana mana aikatawa, Allah ka taimake mu mu aikata shi. Shi wancan wanda muka sani muna so za mu aikata shi, shi kuma muna bukatan ainihin hidayatu tawfiq yayi. Muna son nema abun nan, ashe kenan dole za mu dinga bukatan neman taimakon Allah, neman shiryar Allah. Au aktharu minhu, au dunahu, wa ma la naqdiru alaihi. Abubuwan da ba za mu iya aikata shi ba, mimma nuridu, wanda muke so kazalika. Akwai abu gashi kana son ka aikata shi amma ba ka iya ba. Amma in ka roƙi Allah ai sai ya taimake ka sai ka iya aikata shi. Eh.
Za a iya sa addu'ar Allahumma inni as'aluka huda.
Eh?
Za a iya amfani da addu'ar Allahumma inni as'aluka huda wa tuqa ko da
Ai wannan ai wani abu ne daban, wannan shine tushe, ai wannan na gaban wancan. Ana maka maganan tushen da abun da babu shi a Taurata, babu shi a Injilu, babu shi a kaza. Wancan ai jikan wannan ne. Eh? Sallama inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika, ai ɓangare ne ba kaman irin wannan ihdinas siratal mustaqim. Shine yanzu zaka ga muhimmancin qunutin Allahumma hadina fi man hadaita. Allahumma hadina fi man hadaita. To haka ai in ka ce ihdinas siratal mustaqim, kai kankat ba wani sama da wannan. Wa ma na'rifu jumlatuhu, abunda muka san shi a dunkulensa, wala nahtadi litafasilihi, ba za mu iya bayaninsa ba, fa amrun yafutul hasara. Ko abunda ainihin ma na'rifu, mun san shi a abubuwan da muka sani a dunkule, a dunkule, wala nahtadi litafasilihi, ba za mu iya warware shi ba ɗaya bayan ɗaya, fa amrun yafutul hasara, abu ne sun wuce ƙididdiga. Ai ko kaga muna da buƙatar ihdina siratal mustaqim. Eh.
Allah kamar suka fara da wannan tafsirin na Asar.
Eh.
Bayan da kamar a sunan Fatiha.
Eh.
Na maganin sallar za a
Asa da Fatiha.
fara Fatiha kuma a shi sallah.
Eh.
Shi zai ya ƙara fito ma'ana.
Ya sake fitowa shikenan, kaga ana cikin tafiya ga ma wani wuri kana yana cikin raga a gare ka zan cire raga ko yana. To haka nan iksir kenan. Kai kaga iksir din ya fara aiki haka. Kaga ana ɗiga shi gashi yanzu zuciya tana nema ta zama zinari. Abin yana fitowa yana fitowa, ai Fatiha mana ana maganar Fatiha an gama komai. Don ma kada daɗin ya ƙare. Don akwai aiki a gaba, akwai abubuwa a gaba. Fatiha tana da abubuwan da fauka fikiril insan.
Oh, gaskiya ne yake cewa akwai lokacin da aka fara kowane tafsiri ne nake cewa aisar ne ko za a in ko du'a'i za a yi, ina nuna mahimmancin Fatiha ne, ina jin inda aka ce suratul du'a a buɗe da ita, in ma an je ƙarshe a kulle da ita, a dai a yi du'a'i dai da Fatiha abu ne mai kaza mai kaza, ya ce yanzu abin yake fito masa. Da shi kenan da yake na gaba abun nan ba haka nan ne ban bayaninsa ba. Wa nahnu jama'a, sai ke ce mu kaɗai nan mutanen duniya ake magana. Jama'a mu na cikin masallacin nan, mazan mu da mata, muhtajuna ila alhidayati tamma. Muna da tsananin bukatuwa zuwa ga cikakkar shari'a. Muna da bukatuwa. Faman kamalat lahu hadhihi al-umur, wanda wa'innan al'amura suka cika masa, kana su'alul hidayati lahu su'alat tathbiti. Ka ɗauka ya same su duka, to roƙonsa na hidaya roƙo ne su'alata, roƙon Allah kuma ya tabbatar da shi ya cika a kai. Wadda wabi ai ba ganewa ba gobe fa. Ba yau ka ganka masallaci ba, Allah ya kiyaye gobe. Sai ka yi tanadin goyo in kai sallah ka gama sai ka koma cikin du'a inda da zaka bayan sallah sai ka ce ya Allah ka bani iko gobe ma komai na iya aukuwa. Yanzu ina Malam Ibrahim? Daga gaba yana kwanci. Wannan da tijja mai zama a nan, mai kiran sallah, mai zama wace abin nan ina baya nan, in ka ga ya bar wurin nan to sai dole. Kana duba can za gan shi a kwanan can, za gan shi a kwanan har yana da rumfa ya ce kai malam rabu da rumfar nan kaji, yanzu rumfar wannan ce babban rumfar. Yana kwance. Ya yi kiran sallah, inda ya kiran sallah yadda aka ɗauke shi a wurin. Ɗaukan shi ake. To kaga baya nan, don haka kila ƙarshen ta yanzu haka ne ban sani ba ko ya samu sauƙi abin nan yana jin mu yana asibiti. To kaga mutum zai Allah ya tabbatar da shi. Ba yau an yi da kai ba gobe fa. Ba gobe an yi da kai ba wata mai zuwa fa. Ba wata an yi da kai ba akan me zaka mutu. Abin da zaka ana misalai guda biyu, ka dubi wannan da ya tuso jami'a gaba sai da shekara 40 bai taɓa ganin ƙiyayyar ɗan adam ba. 40. Kullum yana son farko. Sai da ga ƙiyayyar liman. Shi ne abin da ya auku bayan wani abu ya auku a kansa. Aka je har ta kai aka kulle shi. Aka yi masa mauto ran da ya dawo zai zo shiga sallar la'asar, ana tare shi ana masa jeje, yara na kuka, samari manya-manya suna kuka, ana ce wannan kuma waye ce ɗan gidan wancan. Bai masa su ba. Ba za ka matsa masa ba, je ka je ka zauna dangi, je ka je, a bai ma san su ba gaba ɗaya. Shi sai wannan ɗan gidan wane kenan, wannan ɗan gidan wane kenan, wannan ɗan wanen ka kenan, wannan jikan ka kenan, wannan mene, ina masallaci ina sahun gaba. Mu kuma masko da zaka same ka kana masallaci ka cire hula ka aje ka tafi kallon littafi ko ka tafi shan shayi. Mala ina ibada da shan shayi, ce wasa maka ya ibada. Wancan ku da ya zauna a kullum sai ya yi saukar Qur'ani, a kullum sai ya yi saukar Qur'ani sai da shekara 40. A kullum sai ya saukar Alƙur'ani. Istiqama. Shi ba rashin lafiya ne sai ko bai rashin lafiya sai ya yi abunsa. Allah ya yassare masa abu, ya yarda da shi. Kaga wannan akwai nau'in yardan Allah. Sai Allah ya so ka za ka iya yi wa Allah bauta. Abin da kake ganin sa da wahala Allah ne bai yarda da kai ba. Shi yasa sai ka ga da wuya. Sai Allah ka yarda da mu. Ka sauƙaƙe mana ibadodi. Tunda Allah bai yarda da kai ba sai ganin abin da wuya, abun ba zai yiwu ba. Allah ne bai yarda da kai ba. To don haka roƙonsu, roƙon in ma sun cika waɗannan sharuɗa kaf, to suna ihdina sirat al-mustaqima na tabbata a kansu har zuwa mutuwa. Walil hidayati martabatun.
Ita wannan alhidaya, tun da kace ihdina siratal mustaqim ko ita alhidayatu hiya kaza kaza ko, to wannan hidayan da kuke ji tana da matsayi ukhra banda wannan. Wa hiya akhiru maratibiha, wanda wancan matsayi shine ƙarshen darajanta. Wa hiya alhidayatu yawmal qiyamati ila tariqil janna. Yadda mutum wanda ya samu shiriya a duniya, to zai samu shiriya a lahira zuwa aljanna. A nan gidan duniya ne mutum zai nemi shiriyar gidan aljanna. Wanda ya ɓata a nan duniya, a can ma ɓatacce ne. Shine ƙarshen maganan hidaya. To babbar ta ƙarshe hiyal hidamati ila aina tariqil janna. Wannan tariqul janna wa huwa siratul muwassilu ilaiha, shine hanya mai isar da mutum zuwa ga aljanna. Wannan hanya za a shimfiɗa ta kan jahannama. Za ka bi ta kai, za ta bi ta kai, za mu bi ta kai. Wa in minkum illa wariduha. Wannan hanyar cikin jahannaman nan baƙi kirin take. Tafiya ce wanda za a yi ta Allah ya san adadin lokutan da za su ɗauka. Mutum na ɓata a kai ƙasa jahannama zai. Haka za a buga ado. Kama a ce maka ne kila ruwa ya tsinke, idon motanka ya mutu. Kuma a farkon wata, duhu a farkon wata ya fi tsanani. A farkon wata ga ruwa ya kece, fitila ta mutu. Kana neman Birnin Gwari. Kuma labudda ka je. Ba hanya, kana tsayuwa to ko za a tsaya maka. Wancan nunki ne. Ina mafita a can, a nan za ka nemi mafita. Har ka lalubi hanya, ka ga hanyar duniya, hanyar musulunci, ka yi mata irin wannan fahimta, a gobe kiyama za ka ga hanya ka ɗoɗar a kan jahannama. Don haka hidayan nan da mutum zai roƙa hidaya, to hidayatun za a ce. Na duniya ma hidayata ne, to ga can na lahira. Gane hanyar zuwa aljanna, wa huwa siratul muwassilu ila aljanna. Kuna ji? Faman hudiya fi hadhihi dar, mutumin duk da ishiriya a wannan gidan, ila siratillahi almustaqim, zuwa hanyar Allah mai kakka, ya rayu a kai, ya mutu a kai, alladhi arsala bihi rasulahu, wanda ainihin Allah ta'ala ya aiko manzonsa da shi, wa anzala bihi kitabahu, ya saukar da littafinsa saboda bayanin hanyar, hudiya hunaka, a can ma zai shirya. Jama'a ku duba wannan magana da ke. Wanda ya samu wannan shiriya a duniya ya bi ta, ba fa kai za ka ɗaukar kanka daidai nake daidai, ka dinga dai duba tsari, daidai kake akan tsari. To a can ma hudiya hunaka ila siratil mustaqim, can ma zai shirya zuwa ga hanya mai kakka, almuwassilu ila jannatihi, mai kai shi aljannansa, wa dari thawabihi. To ai magana ba maganan fitowa ba, ta ma ita gara ka ko koma daga ina. Faman hudiya fi hadhihi dar ila siratillahi almustaqim alladhi arsala bihi rasulahu wa anzala bihi kitabahu, wanda ya samu shiriya a nan, ka tabbatar hudiya ya gama shiriya ma hunaka ila siratil mustaqim almuwassil ila jannatihi wa dari thawabihi. Kaga aiki ne. Isa an ce amanu wa amilu, labudda min al-amali. Wa ala qadari thubuti qadamihi ala hadha as-sirat alladhi nasabahu Allah li'ibadihi fi hadhihi ad-dar, Yakunu thubutu qadamihi ala siratil mansubi ala matan jahannama. Tasma'u. Wannan na jin musamman yara da suka je wani aiki. Yaran jami'a inda za a sama 2 by 2 a ce ka tafi kai taka a kai. A samu 2 by 2 kwakwara ga uban rami, ƙasa kwalabe ne da marmara da duwa za ce bi kai. Me ba ku tiran ɗin ya wuce ya ce talau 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 talau, kaga ya tsallaka ya ce biyu. A lokacin abun da za ka tuna, to yanzu dai kaga aikin nan daga nan na ce to na fasa. Ba zan yi ma aikin ba, dole ne a yanzu mu yi faɗa da kai in ka matsa min, na fasa. Kaga ya faso. To can lahira za ka ce ka fasa. Za ka yi fushi ka ce aljanna ce ba na so, kai ba wacce aljanna ba. Ba zai yiwu ba. Musibar da ka gani dole haka za ka fara. To haka wannan daidai tsayuwan mutum wa ala qadari thubuti qadamaihi, daidai tsayuwan kafafuwansa ala hadha sirati akan wannan tafarkin allazi nasabahu Allah, wanda Allah ya kafa shi. Qur'ani kenan fa da sunnar Manzon Allah. Li ibadihi fi hadhihi dar, a wannan gidan da muke ciki, yakunu thubutu qadamihi, haka tsayuwar kafa sama ala siratil mustaqim akan hanya mai kakka alamatan jahannama. Kila a duniya haka za ga mutum ya wuce talau na wannan wanda na faɗa muku ɗin, haka zai wuce talau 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 talau, kaga ya tsallake. Kamar misali na ce maka a ɗaura igiya daga waccan saman masallacin nan a haɗa ta da makarantar can, daga nan wurin ka ce kana neman waccan makarantar. Ai wannan mai sauƙi ne. Ana bi har ta kan igiyar. Saboda dai a baka horon da ake buƙata ta komai rintsi in ka shiga zaka fita. To a can gobe kiyama can in an tashi tsira aka yi za ku gani nan gaba za a tsira mutane mutaba'ida. Akwai wanda ina hawa kan igiyan zai daga sama su. Sai dai kawai kan tafiya ka gan shi gashi nan ya taho kawai. Ya wuce ba'i. Yip yip. To sun wuce. Kai kana nan. Wani zai taho da gudu. Wani zai taho kaman iska. Wani zai taho kaman ainihin ina tafiya da gudu da kafa. Wani zai taho ina tafiya tinkin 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 tinkin. Wani zai taho ina sanda, shine mai talau talau ɗin. Wani zai taho ya ga ba zai hauru ba sai dai ya zauna a jagin dai. Ko zai shekara nawa haka zai dinga jan gindi. Wani zai taho a ainihin abun, wani zai wuce duk an kwakwashe ɓangaren jikinsa. Wani kuda ba kawai gaba ɗaya an zama da shi a ciki. Maganan nan da ake yi, zan je wurin, za ka je wurin, za mu haɗa wurin. Ba ka tsallakar da ni, ban tsallakar da kai. Kowa ta kansa yake. Hatta ummuna Ummul mu'minin Aisha radiyallahu anha ta riƙe cewa wai ku manzon Allah, jakadan Allah, ko kan tuna iyalan ku a can? Ce wa yake ta iyali aure uku? Akan wannan gada ba a tunawa da wani mahaluki. In ka zo abun da ke gabanka kaga ka tsallake. Har annabi yana rabbi sallan, amma wannan hatsarin sai ya shigo shi. Sai dai bayan an wuce. A yanzu bai mutane a tsallake can za a fara sai ina wane, ina wance. Malam da kaka ka tsallako ballanta za ka ce ka koma, bari ka koma ka gano. Wa yake magana ka koma ka gano? Ai sai dai Allah ya kawo su. In mutum ya riga ya tsallake da sai dai ce sauran Allah ya kawo su. Maganar nan tana jiran mu. To wannan ne mai tambaya ce to yanzu ya za mu yi? Shi ne wannan yadda za mu yi ga littafi Alƙur'ani, ga sunnan manzon Allah. Ƙur'ani Ba zai iya shigowa gare mu ba, mu da kayan aiki. Ga malamai sun tsamo mana abin da ke ciki. Mu yi amfani da fahimtar su kafin in ma za ka samu wata fahimta, ka yi fahimta bayan tasu. Zai fi ba. An ko ba ka zauna irin mu, mu bi abin da suka ce. Saboda haka nan ya fito da wannan hanyar zuwa gidan aljanna, siratin nan da ake magana ne. Wa ala qadari sayrihi ala hadhihi sirat, daidai da tafiyan mutum akan wannan hanya ta musulunci ta duniya, yakunu sayruhu ala dhaka sirati. Yanzu da Allah jama'a, al'umman da suka ɗauke ƙur'ani daga tsarin rayuwansu suka rubuta wani abu suka ɗora a kai, ya za a yi wani wannan sirati? Ba ku ji ba? Ba ku gane ba? Malam, muna da aiki. Za samu matsala. Matsaloli. Ita bakin nan ma yaran dan masallaci na wani dan masallaci ne shi ma duk abin da aka juya in ya duba yana kwalla zai ce maka akwai matsala. Akwai matsala ce gaskiya ba ne. Wallahi akwai matsala. Wallahi akwai matsala. Wallahi akwai matsala a gaban mu. Akwai matsala. Kiri-kiri a ce wannan tsarin na musulunci tsari ne na ƙauyawa. Tsamiri ne na da. Musulunci yanzu ku tafi cikin masallaci ku yi musuluncin ku. Adalcin da za mu yi muku kenan. Amma banda musulunci a kasuwa, banda musulunci a ofisoshi, banda musulunci a gwamnati, banda musulunci a kaza. Wannan ƙauyanci ne. Za ku mu je lahira, mun ga wacce hanyar za ku bi ku tsallake. Magana Allah gaskiya ne. Magana manzon Allah gaskiya ne. Amma kwanda kusan da magana. Wa ala qadari sairihi, daidai da yadda yake tafiya ala hadhihi sirat na musulunci kenan, yakunu sayruhu ala dhaka sirat. Jama'a, babu wannan da ake ce masa wayo. Ba wayo wayo, taba alli taba danko. Ka je makarantan addini kwana 3, ka je makarantan shi ma sana'a kwana 3, a haka za ka haɗa ka ga musulunci ga duniya baya haɗuwa. Baya haɗuwa. Tun daga duniya kana ɗan damfara. Faminhum man yamurru kal barqi. Cikin bayin Allah akwai mai giftawa kaman walƙiya. Walƙiya. Yanzu in ka ga ta dare ɗin nan kila daga arewa ta yi kudu ta mutu. Daga baya in dai walƙiya ta yi walƙiya kai ma kasa akwai magana. Daga nan za ka ji wata tsawa ta tsaro ta ya. To haka nan in ana shi fa bai je ƙarshe ba, a'a ya wuce ku ne. Ita wannan walƙiyan ai ba ta tsaya iya nan bakin kogi ba, ta wuce can wa Allah san yayin da ta je. To haka za a zo a wuce, kaman a ce maka ne jirgi irin jirgin yaƙi na ya zo ya gita kai, za ka ji kawai kafin ka gama jin ƙaran sai dai ka tsinka shi can ya wuce. Sai dai ka ga wani mai kama da tsuntsu tsuntsu can ina walai-walai a can gaba, amma ƙaran na baya. To haka ana tafiya akan siraɗin kowa da hanyar shi. Haka sai dai ku ji wancan ya wuce kaman walƙiya. Wa minhum, a mutane bayin Allah masu bautan Allah wanda suka tsaya akan wannan hanya ta addini, manya marrukattar akwai mai wuce kaman kiftawan ido. Wancan to ko sai irin wancan mutumin na zamanin Annabi Sulaiman. Zan zo maka da shi kabala an yartar da ilaika tarfuka. Ifiritu zai zo da shi kafin ainihin ya tashi daga majalisa. Shi ƙona ya ce in ka kalli sama kafin ka rufe idonka da gadon, in ka buɗe za ka gadon. To akwai a hanyar siraɗi bayan Allah masu bin Allah masu tsallakewa irin ƙiftawa ido.
A ana magana ya fi na bara. Tunda walƙiya kana iya kallon ta haka ruɗe. Mai kiftawa ido yanzu in idon yaro ne ma ya kalle ka ai sai kifta sau 10. Pat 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 pat. Kai kuwa fatar ta tsufa, in ka rufe in za ka buɗe da kyar take buɗuwa. In ta taho kafin ta ƙarasa da abun nan. Amma yaro ka fafafa haka za ka gani da kiftawa. Na uku, wa minhum man yamurru kare, kaman guguwa. Kai guguwa duka na wannan. Yanzu inda misali iskar hadiri za ta zo santa nan ka ce za ka tsere mata ka je anguwan ma'azu kada ruwa ya jika ka, za ka yi tsere mata? Za ka waiga baya ka ga ga ruwa na zuwa ka ce kai ruwa ne a bayanmu, amma muna son mu tsallaka anguwan ma'azu kafin ruwa ne malam sai ya wuce mu. Ka gudu ka gudu ka ɗauke numfashinka, amma ina malam sai ka ji kawai ka jike shahidin manzo ka tsaya ma ya fi alheri. Dai a nan ɗaya ɗaya wanda ruwa bai taɓa korowa ba. Ka ƙulla ga ka ga gidanku, amma wallahi iska na ta riga ka. To akwai mai kiftawa irin wannan. Nawa? Kowa daidai irin aikinsa. Shi wannan da abin nan ya kamata, to kai wanne kake so ka kifta da irinsa? A'a, ma masu irin wannan kifce-kifcen me aikinsu? Me ayyukansu? Masu abun nan. To kun san littafin tun da ya fara irin wannan haƙe-haƙe sai kun shiru kawai ko dai ku biyo mai littafi. Wa minhum man yamurru ka shaddir rikabi. Akwai wanda zai gitta kaman gudun raƙumi. Ina ga raƙumi ma ina da gudu ko? In ba sani ba a nemi labarin raƙumi, raƙuma tarfa, tarfa ta badal abdi. Dan jahiliya. Ina da wata raƙuma da yake ji da ita. To haka wani zai wuce kaman gudun raƙumi. Kakka manta fa ‘yar gada siririya ce. Mu a waccan gadar da na ba da labari kusan guda da ce duk wanda zai gita kai komai gwaninta sai kaga ina talau talau. Amma wannan zai zo a guje bai mistake ɗin kai. Gudu ya surnano akan gadan haka zai zo ya wuce. Wa minhum man yas'a sa'yan. Akwai wanda zai zo ina gudu irin gudun mutum. Tun muna kirgawa mun kasa. Biyar ko? Wa minhum man yamurru mashyan. Akwai wanda zai gitta da tafiya kuma tinkin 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 ba zai iya gudu ba. In ya gudun ba sa ba zai fada ciki. Wa minhum man yahabu habawa. Akwai wanda ke jan gindi. Wanda duk kuka ga ya ga hajijiya ya zauna ya kama jan gindi, ka san ba lafiya. Akwai abu. Wa minhum al-makdush al-musallam. A ciki akwai kartacce da zai tsallake. Karta a karci mutum, ai ka san a karci mutum. Kana zo yanzu kaji me yake da suna, me suna shi sarƙaƙiya ta riƙe ma riga, za ka jira ta in abai koro ka. Ya ga riga za ka yi, sai dai ta riƙe wuri mai kauri. In jikinka ta riƙe ga abu ya biyo ka, ka kwammace ka tsarge fatan kauce. To akwai waɗanda za su tsallake sun kartu, an musu jina-jina kafin su tsallake. Wa minhum al-mukardasu fin nari. Akwai wanda in aka sore shi malam sai wuta. Don kan siraɗin akwai ƙugiyoyi da aka ajiye umartattu. Akwai wanda laifinsa kaɗan ne bai kai abun nan ba, ƙugiyar ita to sar ta caki mutum sai fige ta. Akwai wanda ƙugiyar ta zo ta sarƙi mutum ba ta fi wato ta kama kashi. Ana kallo sai dai ya yi ihu kawai. Ana kallon yayi ba mai taimaka masa. Wa zai taimaka? Kana fama da kanka. Yau kallon ma zai kallo ne. Sai dai labari nan da ake badawa, amma ka tsaya kana kallo yaushe wannan wurin mai kalluwa.
Don haka nan jama'a na cikin masallaci, wa'annan mutane mai aikinsu sun tafi a duniya akan musulunci. Rayuwarsu gaba ɗaya. In za su yi tafiya, tafiya wannan za su tafiya, dama suke fara harbawa kafin hagu. In za su tofar da majina ta hagu ne sai sun binne. In za su shiga masallaci da abin da aka ce su shiga da shi, in sun tashi fita masallaci da abin da su fita da shi. In suka tashi shiga bayi ga yadda suke shiga, in sun tashi fita bayi ga yadda suke fita. Ga abin da suke faɗi kafin shiga wurin, ga abin da suke faɗi bayan shiga wurin, wanda suna ƙanƙantar da kansu ga Allah, ga irin du'a'in da suke wa Allah. Su ne wanda ga yadda suke cin abinci. Su ne waɗanda ga yadda suturarsu da take irin suturar da Allah ya daidaita ne. Su ne ga irin yadda suke rayuwa, ga yadda suka ɗauki rayuwa suka bayar, iya daidai sallamawa Allah wa'annan abubuwa dukkan komai iya daidai samun siraɗin da zaka wuce da shi. Malam,
Na daɗa gano fahimtar wancan aya ta suratul Araf.
eh,
Da yake cewa zai ɗaura mana hanyoyi.
a hanyoyi zai ɓata ne na suratul arafi. Ce yanzu nake ƙara ga domin ai wannan hanyar ita ce ya san in ya damalmala waɗannan hanyoyi shikenan gaba ɗaya a lahira ba hanya. Don bar gani a nan duniya ce ya ce la aka udanna lahum siratakal mustaqim. Sannan la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa ayyun ba ku manta ba farko abin da na buɗe da karatun kenan. Ko na ce muku ainihin wannan hanyoyi abin da za a ce dole ne mutum ya san yadda zai magance ransa al'amaratu bisu. Dole kafin a sa maganin na a cire hawa. Dole a kawar da duniya a wannan tafiyar. Dole a cire sannan a ji daɗin aran gama da wancan halittan ci shaiɗan. Nashi na nan daban. To kuwa yi aikin aiki ne. Aikin aiki ne. Kuma labudda a yi shi. Kuma kada ku manta, kar ku ɗauka ba zai yi ba, ba wai a nan aka ƙirƙiro shi tun asalin abin da aka ɗora mu a kai. Jihadi raƙamul awwal jihadun nafsi wa shaitan. Wannan shine raƙamul awwal, yadda za a zama muna kan addini nan daidai. Wa'incan mutane da muke faɗa da su, idan suka zo ne suka ce karatun nan sai mu bari ba za a yi ba, to shine fa dole za a yi faɗa. Sha ku yi haƙuri ku ga mu yi karatun mu, masallacin mu ne. Mun biya komai, duk wata takarda muna da ita, tun menene babu ruwanmu da ko la su bi ka kuce to mun ce a bata iya cikin masallaci. Wannan ma ba za mu faɗa da su akan haka ba. Amma ce kai to an ce ku watse a fara ɗaukar ɗaya ana jefarwa waje. Sai a to zama ya ƙare. Yanzu lahira ta fi kyau da mu. Eh, lahira ta fi kyau da mu. Ma gane waye da wurin. In an kashe mu duka shi kenan ku yi amfani da wurin. An kuma mu kuma muka kawar da ku shi kenan mu ci gaba da bautan mu. To don hakan aiki ne gashi na a gaban mu, kuma lallai wannan aikin ta bakin wani ɗan uwa in ne je da ce in ya gane ka ce ka ina ma dauri ne. Ba komai mu danna. A Allah taimake mu mun sani kafin mu mutu. Abunda muka jahilta ya fi abunda muka sani yawa. Don haka nan falyanzur al-abdu. Eh, waye abdun ba mu ne ba? Kowanne daga cikinmu ya tsaya yayi nazarin sairahu ala zalika sirati, tafiyan da yake akan wannan hanyar. Ka dubi yadda kake gudanar da rayuwarka akan wannan duniya, sannan ka tuna yadda kake so gobe kiyama ka samu kanka. Min sairihi ala hadha, na tafiyan sa akan wannan hadha wal qudzatu bil qudza, daidai takalmi da takalmi, ko a ce maka kunne da kunne, jaza'an wifaqa. Yadda ka rayu a duniya haka za ka samu rayuwarka a can lahira, yadda ka san takalmin dama da takalmin hagu. In duniyan nan ta yi kyau, lahira can za ta yi kyau. Idan duniyan nan mutum yana tafiya rabi da rabi, wayo wayo, dubara dubara, can ma haka zai je ya tadda abu.
A tukwikwiye a jagule shi kuma nan mun gawa yadda zaka nuna. Hal tujzauna illa ma kuntum ta'malu. Jama'a, ba a saka muku da wani abu sai abun da kuka kasance kuna aikatawa. Allah ka ce shi mu mai kyau. Walamma kana talibu siratil mustaqimi taliba amrin aktharu nasi nakibun an. Shine na buɗe karatun da shi. Lamma kana lokacin da ya zanto mai neman hanyar nan mai kakka, mutumin duk da ya tashi yana neman hanyar nan mai kakka ta duniya, matar duk da ta tashi tana neman ta yi aiki da wannan hanya mai kakka. Hai kuna ji, ɗaliba amri yana neman wani abu ne aksarun nasi nakibuna anhu, majoratin mutane ba sa ƙaunar shi. Kun ji? Eh? A aikace aka yi. Wannan hanyar da ake nema miƙaƙƙen nan, duk wanda ya tashi yana neman ta zai bi ta a wannan duniya, to yana neman hanyar da mafi yawan mutane ba sa ƙaunarta. Kana tashi kace za ka yi aikin alheri, daga nan danginka za su ce ka shiga hauka. Ka shiga hauka. Aminu kama amanan nasu, sai su ce nominu kama amana sufaha'u. Majoratin mutane suna malalata ne, suna da son kai, suna da hawa duniya. Duk inda ba za su samu wani abu ba a rayuwarsu to ba sa shiga a su. To ya za a yi? Ni ma yau abin ya ɓace min. Ba yadda za a yi, dai mu sake jiki mu shiga kawai. Mu roƙi Allah ya ba mu sabati. Mu roƙi Allah ya karɓi ranmu akan wannan hanya. Da duk mai ƙi, da baƙin cikin mai baƙin ciki, da zagin mai zagi, da ƙauyantarwa mai ƙauyatarwa, da mai gaya duk abin da za ga wannan mu rufe ido kawai mu danna. In akwai wata hanya ba wannan bai kawo mana, in ko babu sai wannan ya bar mu, za mu bi abun mu. Shi ma muna gayyar shi, ya zo mu yi, in ko ba za ya zo mu yi ba, to ya bar mu mu yi. Larabcin, walamma kana talabu sirat al-mustaqim, tunda dai neman hanyar nan mai miƙaƙƙiya ta duniya, ɗaliba amri mai neman abu ne, aktharun nasi majoratin mutane na ke bona an. Yanzu ko irin yanzu karatun nan, in ka ce zaka in kai karatu ka kai ƙarfe 9 a masallacin ka kai liman kana karatu, baka ganin ƙarshen ta yan kwamiti sun dakatar da kai. Sha wannan irin karatu ne, a wannan ba karatu ba ne ba, hauka ne. A zauna dinga karatu, a dinga karatu, to abincin mu fa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To ai ka tafi ɗakin gore ya karatu na karewa ne. Ba sai mana sallah ba, ku je ku ci gaba da karatun ku. Karatun wannan a ɗakin Allah wannan ba za a baka ka bi Allah ɗakin Allah ba. Ta inda ko da in misalin karatu ya taso da kanka, in wani karatun ya taso ce wannan karatu bai buƙata yi shi da yawa. In aka yi shi da yawa ba zai karɓo ba. Saboda kana yadda aka gutsure wannan nukuta, to mai sallah ya zo sai ce da sauran lokaci. Shi lokaci ne mai ba da lokaci ko liman nake riƙe da lokaci? Lokaci na hannun liman. Shi zai duba mai ya dace, yau muna da wata matsaloli ba za ta warware ba sai mun kai lokaci kaza. Sai ta kare kawai. Saboda haka, eh?
To wanda yake neman abin da mutane suke ƙi shi.
Eh.
Kenan labudda yake daga mutanen kenan.
Labudda.
Da yake daga mutanen kenan.
Ai suna da yawa ne, sai haka za ka rayu da su. Wani lokacin za ka ga wanda bai sa wanda ke nema ɗanka ne, ya za ku kwashe. Ƙarshenta matakka ce. Ƙarshenta wanka ne ko kuɗa wan kuɗa. Ƙarshenta ƙaninka ne. Ƙarshenta ƴan anguwanku ne, danginka ne suka tuso ka gaba. Galiba ne su suka fi tsinka ka. Wanda dama ka zo na zo idan kuka haɗu kana aikin ka in an kalli juna shi da kansa bai fara. Nan da za a ce to kuma ya san duk wanda yake fitsari. To amma wancan Wata musifa ce ba yadda za a yi a yanke ta gaba ɗaya illa kai shuru. Ana caccaka ka kana ji. In Allah ya sa ka kai ƙarfin da mai caccaka ka kaɓarar da shi, kaɓarar da shi. In kuma baka kai wannan matsayin ba, sai dai kai shuru. In ya zo ya gaya ma magana ka ce wane kenan, za mu haɗu. Wane kenan, za mu haɗu ko a duniya ko a lahira za mu haɗu da kai. Faɗa daga nan mun ƙulla da kai har gaban Allah. In Allah ya bani dama a duniya zan rama, in ko Allah bai bani dama ba Allah zai rama mai. Ba zan daka ta kai ba in rusa abin da ya rusa. Maƙiya Allah su ne nunki. Muridan lisuluki tariqi marafiquhu fiha fi gayatil izzati. Aina wancan ɗalibu siratil mustaqim kenan. Muridan yana mai niyya lisuluki tariqin zai bi hanya. Marafiquhu kayan sauƙaƙa tafiya a hanyan fi gayatil izza suna da matuƙan kaɗan. Hanyar cike take da haɗari, cike take da gawawwaki, cike take da bama-bamai. Mu kuma labudda sai an bita. Labudda sai an bita. Kaman can da aka ce maka maimaitawa larabci, walamma kana talibul siratil mustaqim ko taliba amrin aktharu nasi nakibuna anhu. Ko taliba amrin aka ƙara aka ce muridan lisuluki yana so ne zai bi hanya wanda hanyan marafiquhu kayayyakin sauƙaƙa tafiya a hanyan a cikin hanyan fi gayatil izza sun kai matuƙa wurin kaɗan. Mai taimakonka akan wannan hanya su suka fi zama kaɗan. Mai buɗa ma ka wuce akan wannan hanya su suka fi zama kaɗan. Komai naka a kuntace ke. Saboda kana sai ka shirya. Addini ba a samun sa haka. Sai dai ka zauna gargajiyarka, ko mai in ta zo an ce ka ce gaskiya ne, ko mai in an yi magana ka ce gaskiya ne, amma ba gaskiya ce ba. Ya za ka gudu ka ba su can ma inda za ka je wasu za ka tarar su. Duniya ce haka. Batan da kake kuka a nan in ka je za ka je ka tar da shi a can. In kana ganin kila da gidanku da sauƙi, in ka koma yanzu da kai karatu ka ga ya kamata kaza, kana taɓa yan gidanku za su ce maka kaza, za su ce maka kaza. Sai dai bi asali ba wani wuri inda za ka gudu ka je. Garinku baka iya yi ba, wani gari za ka je ka yi? Baka taɓa zuwa wurin baƙon ba, kana zuwa za a ce maka baƙon nan. In suka tashi baya suka tashi sharri a cikin Hausawa, kana zuwa wani gari nan suka ji Hausan ka ba kyau sai su ce kabila ne, kafiri ne wa. Saboda sharri. Don dole ka san da wannan. Ka ce kai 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 ne ba kafiri. Ga ka jahili, ga ka kaza, kuma ni ne ma kafiri. To ka juya ka ce bari in tafi gari mu ya fi sauƙi. Baƙaƙen maganganu, jahilai ne ba su sani ba, ba su san ba su sani ba. Sannan ga wasu matsiyatan malamai su kuma wanda za su nuna su dinga ɓata ka aurensu. Duk a tara ma. Ba wani abu sai haƙuri. A yi haƙuri kawai a tsike a ci gaba da yi. Ba wurin gudu. Illa mutahayyizan. Likitalin au fi'atin. In wannan ne mutahayyiz dan an taro kaga nan tsubin da kake ciki ya gagara ga wasu ta haɗe da su. Sai dai haka. Eh.
Daga lokacin da bawa ya ɗauki ƙudurin canjawa dalilin karatun da yake ji akan wasu abubuwa da yake yi, da kuma wasu ibadoji waɗanda baya yi yake koyon yin su, aka riƙa ciwo shi da wasu maganganu, alamun aikin shi fara karɓuwa ne gurin Ubangiji ko kuwa?
Eh. Eh. Eh, da ke yin su. Eh. Akwai alama, akwai alama. Ashe abun da yake daidai ne. Akwai alamomi. An fara fitar da abun tun da dama sunnatullahi ne. Yanzu baka ga a cikin suratul ahzabi ba, lokacin da aka ce ga runduna ta saba, ga 'yan tudu, ga 'yan ruwa sun zube sojoji, ga 'yan ƙasa sun zube sojoji, ga ƙabilu sun danno na ƙauye na ina an haɗu yau sai an kashe annabi.
Kaga a lokacin nan mai mu'mina daga ce gaskiya ne, sadaqallahu wa rasuluhu. Lokaci yayi, ya kama wasa takubansa, ya ɗauko kwari da baka ya rataya, ya ɗauko gariyansa, ce Allah ya gaskiya. Ya Rasulullahi, na tabbata abin da ka gaya mana gaskiya ne, gashi ya an ce da ba za a kawar da mu, an ce da ba za a yi fada, an ce da ma za a yi mana, ka yi gaskiya. Munafukai kuwa sai faɗi suke ce ba abun da ake son halaka ba kawai ake son ayi. Wannan abu ba wani abu ciki illa ruɗu. Masu imani ko suka ce gaskiya ne, Allah ya yi gaskiya. Lokaci ya yi. Yau za a ga bambancin ɗan duma da ɗan kabewa. Yau za a ga bambanci, wannan ɗan duma ne, wannan ɗan kabewa ne. Sai cijewa kawai, a kun rusa ba za a yi ce na ga yadda za a yi. Mu kuma sai Allah ya yi. Kana da Allah ba su da Allah. To me? Nabbatun da yake abu me yake da suna wan nufusu majbula, su rayuka da kake ji kake gani halittattu ne ala wahshati tafarrudi, suna tsoron kadaituwa. Ba gani ko makaranta ce mutum ya duba yan kwarori kaza ne ko ce to yanzu duk cikin garin nan ba mai wannan abu sai ko kadai. Kusan duk masallatai yanzu an gama sallah, ko kwa yanzu ba ku yi sallah ba, ba kwa ganin za a jefe mu da wani abu. Kila a ce mun canza addini, kila ce ha yana nan a risala, yana nan a irshadu saliki, yana nan a hadisan manzon Allah, yana nan a cikin Qur'ani. A zo a ɗauko Qur'ani a karanta, a ɗauko hadisan manzon Allah a karanta, a ɗauko littattafan bayin Allah a karanta. Muna nan daidai akan wa'annan, ku faɗi duk abin da za ku faɗi. To amma ka san ɗan adam da tsoro. Da zarar kuka ga ko kaɗai ne an fara muku kwarmato a gari, sai ga mutum ya ji tsoro. Haka rayuka suke, ɗabi'ansu ne haka. Wannan fusu majabulatun ala wahshati tafarrudi, tsoron kaɗaituwa. Yanzu ka fara ce kai wannan abu ko gaskiya ne, wannan abu kuwa. Wa alal unsi bir rafiqi, yana son ya ga abokan aiki. Ka juya ka ga gawa ne, ka juya ka ga gawa ne, ka kallo gaba ka ga gasuwa ne, ka kallo baya gasuwa ne nan na zuwa. Abba zaka ji ƙarfi. Sai ko Allah ya kawo mana wa nabbaha Allah subhanahu, Allah sai ya faɗakar da mu ala rafiqi fi hadhihi tariq. Akwai abokai a wannan hanya, wannan hanya zuwa ga Allah ma la akwai abokan aiki suna nan jibge, illa dai ta bakin wancan shedan sai ya rufe su ba a ganin su. Amma iksiri in an zuba zai ƙone duk wani abun da aka faɗi, zaka ga abokan aiki. Ba kai kaɗai ne ba, kana da abokan aiki ga sunan sun wuce, ga wasu kana zamanin su, wasu na zuwa. Wala tazalu ta'ifa min ummati wa ana hum alladhina an'ama Allahu alaihim, sune wanda Allah yi wa ni'ima. Kaga can da kace ihdina siratal mustaqim, ko mai aka ce siratal ladina an'ama Allahu alaihim, kaga ai sune team ɗinku, sune hizbin ɗinku, ku ne jama'anku, jama'anku su ne wa'annan an'ama Allahu alaihim minan nabiyyi. Ne ta bage littafin sai yake cewa kai rundunonin mu akwai Jibrilu, rundunonin mu akwai annabawa, komanda na gaba ke da Annabi Muhammad shi ke riƙe da tutar, ga dakarun sahabbai nan, ga menene nan, ga mala'iku nan. Ce wallahi yan bidiya ku ya hattara, ana iya taso muku da ‘yar wata ƙaramar runduna daga cikin wannan runduna ta zo ta narkar da ku, ba sai wa'idan sun shigo ba. Rundunar da Jibrilu na ciki, Annabi Muhammadu na ciki, sauran annabawa nan duk na ciki, salihai na ciki, waliyan Allah na ciki, wa zai iya faɗa da su? Ai ku al'umman manzon Allah ba mai iya faɗa da ku. Daina kallon wayannan arnaku na duniya, ku daina kallon su, rundunoni ga sunan ta ko'ana. Ku dai ku tabbatar da kuna yin daidai, ku wanke zukatanku, ku daina ƙarya, ku daina cin amana, ku daina saba alkawari, hatta inda Allah zai yarda da ku, ya shigar da ku cikin wannan rundunan. Minan nabiyina was-siddiqina Siddiqai irin su Abubakar, irin su Mariya, irin su irin su. Wasu shuhada, shahide shahidan nan kaf, wasu salihin da salihai. Wannan su ne rundunan da kake so ka rayu a cikinta. Ko?
Allah.
Eh, wa hasuna ulaika rafiqa. Kai, wannan abokan tafiya ai sun yi kyau. Faɗi maganar ka.
Su wanda rundunonin kamar mutum ke ganin kamar su suna Allah sama ne da sun wuce. To ko da kai kaɗai ne ka kaddara cewa kana tare da su kenan.
Eh. Ai kana tare da su. Kai kaɗai ba da ka kabbara kabbara kace ihdinas siratal mustaqim. Kace siratal ladina an'amta alaihim. Kaga minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihina. Ai su ne kake nema a saka a ciki. Ai maka rijista a wayannan. Sai dai mutum bai san me yake faɗi ba. Amma har ka san Fatiha, in za an kwantar da kai za a yanka ka, aka ce sai ka fita daga wannan runduna, ya ce da jawo haka. Allah yanka. Aka yi kukin ɗin bindiga aka ce maka sai ka fita daga cikin wannan runduna, ce da wahala. Wahala harba. Nemi inda kake so ka harba. Wannan rundunar na yadda ta su, ina cikin su, ina son in rayu ina cikin su, in mutu a cikin su, in tashi gobe kiyama cikin su. La atazahza wala ataghayyar wala atabaddal abadan. Eh. Dan daga murya. Eh. Ba a jifa sosai, kaɗan daga murya. Ya gama. Wannan guda huɗu ɗin ba eh. Ka bayyana daren kansa ne. Eh, na ji maganan ka na farkon nan na gane ta, na baka amsa nake, amma na son ne mai ta wanda ya faɗi kusa na. Yau.
Cewa yayi bayan da aka yi na baya wanda za a gina sirati akan jahannama.
Now. Eh.
An ga nufin za su iya wuce cikin sauri.
Eh.
Idan mutum bai cikin wannan bayan da aka kawo na ƙarshen nan su huɗun nan kenan zai wahala ya iya wuce shi yadda ya
Eh. Eh. Ai ba ma yadda za a iya wuce, duk wanda bai zama cikin wannan tawaga ba, bai daga cikin waɗanda za su gitta wancan siraɗi gobe kiyama. Illa iyakaci kila ya bi su ba cikakku ba, ciki ake samun hawa-hawa. Wani da rarrafe kamar yadda aka faɗi, wani da tafiya, wani a guje, wani tashi yake, wani kaman guguwa yake. To wannan daidai shiga irin waɗannan rundunonin ne. Yadda mutum ya rayu a cikinsu to haka nan zai tsinci kansa gobe kiyama. In ko dama mutum bai cikin waɗannan tawaga, gaba ɗaya bai daga cikin waɗanda zama za su biyo hanya har su hai. Bai ma ciki, haka yake. Daidai irin bin waɗannan bayin Allah, baka ga da aka jero annabawa, aka jero annabawa, aka jero annabawa, aka ce Annabi Muhammadu fa bi hudahu muqtadi. Ka shirya ta shirya su, hanyar ku ɗaya. To an cewa annabi haka, ina mu? Saboda ka mu fa bi hudahu naqtadi. Da shiriyan annabi muke shiriwa, ta inda shi zai ɗauke mu shigar da mu cikin wannan runduna. Wannan rundunar mutum ita ake so, mata ita ake so a shiga ciki. Akwai mataye a ciki, akwai mazaje a ciki. Wannan dunkulewa ne, karatu ne na gaba ɗaya da ba za a ware ba. Amma kun san bara mun yi ulul himma inda nisa. Bara mun yi ulul himma inda rijal. Inda kuka ga masu ibada suna ɗauka, ai ka san waɗannan masu su ne fa na wannan timbin. Su ne waɗannan waɗanda suka biyo waɗannan bayin Allah. Sai dai kawai ga hanya, gaskiya dai ga ta nan ta fito fili sai bi. Fa sirat. Ai kun ga an jingina wannan hanyar ila rafiqi salikina, zuwa ga tawaga mabiya hanyar. Kaga sirat alladhina an'amta alaihi, Hanyar an jingina ta zuwa ga wa'annan tawaga wanda Allah ya yi musu ni'ima. Wa hum alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina ila akhiriha. Liyazula an at-talib lil hidayati wa suluki sirati wa hashatu tafarrudihi. Don a kawarwa ɗalibin shiriya, mai neman shiriya, mai neman bin hanya mai kakka, a kawar masa wahshatu tafarrudihi, tsoron kaɗaituwansa, ba shi kaɗai ne ba. Annabawan nan kaf suna kan hanya. An ahali zamanihi. Don ‘yan zamaninka sun ƙi bi, to zamanin annabi an bi, sahabban manzo Allah ga sunan, tabi'ai ga sunan, tabi'i tabi'ai ga sunan, don yau sun ƙi bi sai me? A cikin wannan zamanin ma da za ka bibiya sai ka ga ga wani tauraro can ya ninka ka, ga wani wata can ya haura ka, ga wani menene ya haura ka, to wa'annan su za ka kalla, ba ka kallo a ibada tarkacin cikin gari. Ba ka kallon tarkace. An ahli zamanihi wa bani jinsihi. Wal ya'lam, mutum ya sani anna rafiqahu, abokin tafiyansa fi hadha sirat, hum alladhina an'ama Allahu alaihi, wanda a kullum muke roƙon Allah sau biyar. Allah ya ɗora mu cikin wannan tawaga masu tsallake wannan siraɗin da wanda ya tsaya a kansa zai samu tsallake wancan siraɗin na lahira. Kaga yanzu in ka tashi karatun Fatiha, tunaninka zai canza. In ka ce ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim, me fa'idar ta? Saboda gobe kiyama su ne kaɗai masu tsallake sirati. Ka akkada ghairil maghdubi alaihi Allah wala dhallina. Fala yaktarithu bi mukhalafatin nakibina. Kwata-kwata ba zai damu ba da saɓawar waɗanda suka bauɗe gare shi. Ko koma can, me yake da suna inda muka tasa, me aka ce ba can nesa ba, kusa-kusa nan. A sake layi na farko nan na in ka juya da aka ce walamma kana talibu siratil mustaqim ko taliba amrin aktharun nasi nakibuna anhu ko. To idan ka san ga annabi can ya bi, ga sahabbai sun bi, mala'iku na kai, zaka damu da wa'annan da suka bauɗe? Ko kallon su baka yi. Saboda kana shine can aka ce shine na kawo ce fala yaktarisu. In don mutane sun ƙi bi, idan mutane suka ƙi aikin Allah, kai abin da kake iyawa. Fala yaktarisu, mutum kwata-kwata ba zai damu ba. A'a, ko bi mukhalafatin nakibina, don bauɗaɗɗun can sun bauɗe masa anhu. Fa innahum humul aqalluna qadar. Su ne kaɗan a daraja, ƙwara nawa ne su? Martaba su koma baya ne, anzalun nasi ne. Wa in kanul aktharina adada, ko da a ƙirgin adadi suna da yawa, amma ai ba su da kima, ƙasƙantattu ne. Mala ga jama'ar annabi ka je ka bi wata jama'a? Kama qala ba'du salafi, kamar yadda wani daga magabata yake cewa alaika bi tariqil haqqi. Malam, ka kama hanyar gaskiya, wajibi ne ka bi hanyar gaskiya. Wala tastawhish liqillati salikina. Kada ka ji tsoro don ƙarancin masu bin hanya. Bi hanya, ka duba can ka ga mutum ɗaya, can ka ga mutum ɗaya, bi hanyar, kar ka ji tsoro. Wa iyyaka wa tariqal batili, ka kiyayi hanyar bata. Wala tagtarra bi kasratil halikina, kada ka ruɗu da yawan halakakku. A ce maka mutuwar yawa kaka ce, ina ba kaka ce ba, musiba ce. Daga murya ne su.
Dangane da muhimmancin wannan sana'a, mutumin da ke so ya tattara jama'a kan
Eh, kan wannan hanyar.
yawanci za a fahimta kowa yana da ayyukansa ya yi tsanani. To kuma ƙoƙarin da yake ya fahimtar da wasu su fara ganewa, ana nuna musu abin ya
Eh.
Eh. Ba zai sassauta ba, zai ka ba kafin ma ka gama ba tambaya ka ya tafi daidai abin da ake daidai. Addinin musulunci daidai yake tafiya. Illa iyakaci karatu ana bin sa hawan hawa. Ɗakin baka gance masa ka kira su zuwa ga sani da Allah. In suka san Allah sai ka ɗora su akan sallah. In suka san sallah sai ka ce su kawo zakka. Har mutane suka san Allah ba mai raba su da Allah. Lokacin da wani zo yana cewa abin ya yi tsanani, zai ce abin da Ubangiji ya yi mana ya yi kaɗan. Ya tausaya mana ya kacin tausayawa. Saboda Allah ya ce a dukiyarmu mu kasa 40 mu ba da kashi ɗaya mun cire zakka. In muka duba yanzu ba za mu iya biyan Allahn iskan da muke shaka ba. Iska da muke shaka. Yanzu da ana miliyan a shekara mutum da shan iskan nawa? Da muka kwatanta muka yi. 30 ku? 36. To yanzu da kaya ya tashi. Ba ninkawa kuka yi ba? Ko da a bashi haka, a duk shekara mutum zai sha iskan nan da yake shaƙa miliyan 36. Don ka raba dukiyarka 40 ka ba da ɗaya mai kai a ce ma ka yi tsanani. Ai mutumin da ya ce ka yi tsanani sai ka tsine masa. Kai an bai ne baka imani da Allah ba yasa ka faɗi wannan magana. Ai ka ci gaba da karatu ka daina abu da a littafi magana take? A littafi magana take wanda ke karantawa ku ci gaba da aiki da ita. Hey. Saboda haka nan to waye ma ya kamata je ku da kuke kan littafi ko wancan wanda bai kan komai mai molonka. Ai sa ka ga tsarin tafiya mu duk abin da za mu yi a littafi yake. Ba zai yi ba mu ɗauko mu tattara wannan mu yi lacca da shi. Littafi ne gashi ga inda aka ɗauko shi, ga wa'inda suka ɗauko shi, ga menene. In kana da magana ma sai dai ka koma can gefe kai magana, amma ba da mu ba. Shi ne kawai. Ba zai yi ba ka karanta abu a littafi wanda ya ji a rediyo. Shi to ai ka daɗi na da kai, kai malamin ka rediyo, ni ko malami na littafi na, ga littafi na kai min bayani. Shikenan kawai. Wa kullama stawhasha tawhashta fi tafarrudika, a duk lokacin da ka tsorata wurin kaɗaituwanka, fanzur ila rafiqi sabiqi. Idan tsoro ya kama ka yanzu ni kaɗai nake kafa, yanzu ni kaɗai, ka dubi annabi. Shi kaɗai taso da gaskiya yake sai da murƙushe duniya. Saboda haka nan ma sai ka dinga tuhumtan kanka. Kila dai abin da yasa ba su gane ba, ko ni ne ba ikhlasi a zuciyarta. Ya yiwu dai zuciyarka akwai wani abu. Saki jiki ɗin nan, wanke zuciyarka, ka nemi yadda Allah, banda riya, banda neman suna. Idan za ka iya yin abu, ka ɗora mutane akan hanya, su bi hanyan, a rasa waye ɗora su. Ba zai ka ce ɗalibai na ne ba. Oh, dama ka same su da karatu su. Wa harus ala lihaq bihim, kai kwaɗayin saduwa da wacce tawaga da ta wuce. Annabi ya wuce, sahabbai sun wuce, tabi'ai sun wuce, Imamu Malik waye waye ya wuce, kai ga Shehu Usman dan Hode ya rayu ya wuce. Sun yi ayyukan kawai su muke gano. Muna son Allah ya haɗa mu da irin su Shehu Usman dan Hode. Hashan mu haɗu a gaban annabi haka. Tunda ko menene ana bin sila. Wa gudda tarf, ka rufe idonka a amman siwahum, ga duk wa'inda ba wa'annan ba, duk misalin da za a kawo maka ka ƙyale shi. Ga malam wani ya ce kaza, ce ya ƙyale shi, tun daga yadda annabi na ya haɗa da malam wani. Fa innahum lan yughnu anka min Allah shay'a. Su wa'annan ba su tare ma komai daga Allah. Masu cewa wannan ka tsananta ko ka yi kaza, tsarin su ne suke so ka zo ka bi, ba su tare ma komai daga Allah. Idan ka fahimci gaskiya, ɗora mutane a kai. Ga yadda Allah ya ce, in kun yadda mu yi tare, in ba za ku yi ba dai zan ci gaba da yi har Allah ya karɓi raina. Na san yaushe zan mutu. Wa idza sahu bika, in suka yi ma kwakwazo, suka taso maka fi tariqi sayrika, a hanyar tafiyanka, fala taltafit ilayhi. Kana iya karatun ya koma kanka Abubakar.
Wai mutane sun taso, kana aikinka, kana nuna mutane ga kaza, aka taso ana yi ma kwakwazo, ina ruwanka da su? Ba da su kake ba. Ba da su kake ba. Kana yi wa Allah dai. Za ka ɗora mutane akan farillai. Hatta wurin nafilfilu, wurin nafilfilu, wannan sai kai shiru. To ana nafila ka ce ana yi. Me yasa ba kwa yi? Kai mana fata Allah ya sa mu dinga yi. Muna nan kan hanya. A kwana tashi muna nan za ka ga mu. Amma mutane in suka yi maka kwarmato akan abin da ke, za ka jana cewa ba ka jin shawara, ba ka da tsari. Kana yin abu ba tsari. Masha Allah, ka san tsari? Ka ɗauki kuɗin ka ba su, su yi ma tsari. To daga inda in an samu kuɗi, to yanzu an samu kuɗi a ba wa'annan su tsara mana mai kyau, to shi kenan kada yin daidai. Amma daga inda aka samu kuɗi, ka riƙe kuɗin, sai an yi kaza, sai an yi kaza. Komai kyan ginin ku bai da kyau, komai kuka saya bai da kyau, komai kuka aikata bai da kyau, komai kuka aikata bai da kyau. Gwamnati tana iya ba ku takarda, jama'a ku su ce takarda ba ta da kyau, ba su san ka ne ba, shi isa suka baka takarda. Yace ai sai ka je ka gaya musu, su zo su karɓe. Za ka yi tsarin duk da ake buƙata, abin da gwamnatin ma kanta tana bukatan tsarin ɗin, ka yi tsarin ka kai mata, ta duba, ta sa maka hannu, ta ce ya yi daidai, Allah yi ma kaza, ka ci gaba da gudanarwa. Shi kenan sai ka je wani maƙocinka ko wani aboki ka yana ce ana abu barkatai, ana abu ba tsari. Sai kai na gano tsarin nan dai, tsarin nan da kuke nema in yin ɗauki kuɗin in ba ku, shi ne tsari. To in dai wannan ne in haɗa kuɗin jama'an ɗauka in ba ku ku ci, to ko za ku shekara ba tsari. Fa innaka mataltafatta ilaihim, duk lokacin da ka kalli wa'annan su ce ka yi tashaddudi, su ce ka tsallake iyaka, su ce ba ka tafiya da tsari, su ce ba ka yin shawara, ka ce ba ka, ya kuma ka zo ka haɗa kai da gwiwa, an tsangwame ni, an dame ni, bari in haƙura ni ma. Hayya, ashe ba dan Allah kake ba. Akhazu ka za su cafke ka, aw aquka ko su saba maka. To, yaya za a yi? Yau ya karatu ne ya tsaya wuri guda ɗaya.
Mutane an gama a wannan su an aminta.
Eh,
Akan ce ai wani tsari.
wani
Akan ce wani ai tsari ne.
Sa'idu.
Tsari.
Eh?
Tsari.
Salihi.
Mutane sun aminta da mu'amalar akan ce ai wani tsari.
Eh, eh, eh. Eh.
Saboda haka ya
Tafa'uli ne. Tafa'uli ne a ganin idonmu. A ganin idonmu mutumin kirki ne. Ɓoye kuwa ba mu shaida sai abin da muka gani. Da an ga mutum an yi kulla da shi an warware, an yi kaza ce wani bawan Allah ne, wani salihi ne, ai ya gane mu. Zuciyarsa Allah ya sare, tunda Allah ya ce mana mu yi hukunci da bayyane, kada mu yi hukunci da ɓoye. Ɓoye Allah ne ya san ɓoye mutum. Wannan ya yi daidai ana ce mutum wane ana masa fatan salihi ne. A dai irin waɗannan ayyuka da yake, yan kurakuransa in an duba kusan ɗan daidai ɗin sai da neman haura kurakuransa. Tunda ba wani mutumin da bai da kuskure. To haka. Na'am.
Yana iya zama
Eh?
yana iya.
Ina ya zama siddiqi, martaba tana nan. Abinda mutum ba zai zama ba annabi. Zai zama martaba annabtaka, wannan kujera an ɗage ta. Annabawan masu gare. Amma mutum zai samu shahada. Zai zama siddiqi. Zai zama salihi. A yanzu wannan kujeru guda uku suna nan ana fafutukansu. Ana neman su. Amma maganar mutum ya zama annabi ko mursali ko duka ya haɗa wannan kuma babu, an riga an toshe wannan, an cikace su. Hey. Ya kuri za a yi ko, Malam Musa har ya rufe. Yana Malam Musa ya rufe to ma haƙura haka, amma dai ba haka muka zo. Muna ganin kamar yanzu aka fara. Ni ganin nake ma kamar ma ban ma fara karatun ba. Eh? An yi? Na gane abin kaman ba a yi komai ba. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahman ar-Rahim.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. Sai dai a ƙarƙashin wannan hutun na goron sallah, wanda ba su tafi wani wuri ba, wanda ba su da kaza ba, za mu fara zuwa gona mu gani kyanta mu share ta kafin a fara aiki. Banda ma'aikatan gwamnati mun yafe masu, wanda duk ike da dama yana ganin.